Al-Imam Ibn Taymiyyah yana da wata magana muhimmiya a ƙarshen littafin shi na Asarimul Maslul. Yana cewa son manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ƙaunatansa da tsananin girmama shi su ne foundation na ginin addini. Da an ce idan suka miƙe aka same su, to an sami addini. Da an ce waɗannan abubuwan sun rushe, to addini ya rushe.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, yan uwana musulmi masu kallo na saurare na. Wannan shine abin da Laraba suke cewa alhaqu ma shahida bihi al'adu. Wai gaskiya ita ce wanda makiyinka ma ya shaida cewa gaskiya ne. To, abin da nake so ba wannan magana nake so yi ba. Abin da yasa na ɗauko wannan bidiyon, na ga mutane ta sharing. To sai na ga ya ɗan jace in ɗan ɗauko ta shi ɗan yi ma mutane tambihi a kai game da abin da ya shafi zamantakewa mu a yau, akan abin da ya shafi bambance-bambance na aƙidu. So Farfesa Ibrahim Makari, ni tun da daɗewa ina da wata fahimta a kansa ƙwarai da gaske. Kwarai. Farfesa Ibrahim Makari ina da wata fahimta a kansa game da kwatanta adalci wani lokuta a wajen zance. Sannan Farfesa Ibrahim Makari, abin da za ka iya siffanta shi da shi, mutum ne wanda yake da wayewa da kuma sanin ya kamata a ɓangare na ilimi na addini. Abin da ya sa na ɗauko wannan bidiyon nake so ɗan sharhi a kan shi a gurguje shine saboda ɗan haska ma wasu da har yanzu ba su gama sanin me ake ce mai ilimi ba, bare su shiga cikinta. Ba wai kuma ina magana ba ne don nuna cewa wai ni mai ilimi ne ko kuma a'a ni malami ne ba, a'a, gwargwadon abin da mutum ya fahimta na karatu. To duk lokacin da wani ya zo da wata hayaniya, to za ka fahimci cewa wannan yana ta ihu ne a bayan fage, bai shiga cikin lamarin ba. Domin shi ilimi natsar da mutum yake, ilimi gyara mutum yake, ilimi natsar da mutum yake, kamar yadda kowa ya sani. So wannan shi ake kira ilimi. Yanzu idan muka duba maganan da shi Farfesa Ibrahim Makari yakan yi magana akan Ibn Taymiyyah, za mu ga ya sha bamban da wanda suke hauragiya da sunan ilimi. Wannan yake nuna cewa shi ya yi ilimin kuma ya fahimci karatun, amma kuma dai ga abin da ya ɗauka na aƙida, abin da ya zaba yake ganin zai tafi a kai shine at-tasawuf, wanda a sufancin ma akwai mutanen kirki ƙwarai da gaske, sai dai sufaye yanzu ne gulatu sun yawa a cikinsu. To amma maganar da ya kai Ibn Taymiyyah rahimahullah wa rahmatullahi alaihi game da abin da ya shafi son manzo Allah a cikin Saril Maslul, As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, cikin wannan littafin sa ya tabbatar da yadda Ibn Taymiyyah yake magana akan abin da ya shafi son Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yayin da aka samu wani kuma mai sunan malinta da ya kamata ya zamanto shi yafi kowa hankali, sai bari yara. Wannan na Maidugurin kenan. Wato wannan ina so in ce ya zama me ne zan ce, ya zama darasi gare shi, shine Shatima Almiskin ake kiransa na Maiduguri. Ya zama darasi gare shi wajen yin adalci, inda Shatima Almiskin a kwanakan baya na ga wasu karatuka na shi clip clip, yana kafirta Ibn Taymiyyah, yana tsine mai Ibn Taymiyyah, yana abubuwa makamantan wannan. To kaga bambancin tsakanin ilimi da hauragiya kenan. Wanda ya ilimi to irin tafiyar da yake yi kenan, da kuma adalci kan wanda yawa ya fahimci ya faɗi gaskiya. Wanda ita ce doron abin da ya shafi fahimtar addini. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cikin hadisi yake cewa man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufin shi addini, yakan sa ya fahimci addini. To shi wancan mutumin sai bari akwai wasu yara suna ta hauragiya, suna jefa shi cikin halaka, suna ziga shi, suna sa yana sauke karatun da ya yi da kuma ma'anar karatun, yana ɗaukan hayaniyarsu da hauragiyarsu. Wanda ire-iren wayannan a inda suke ma ba a yarda su malamai ba ne, bare har duniya ta yarda cewa su malamai ne. Inda suke ma ba a yarda cewa su malamai ba ne, bare har duniya ta shaida cewa su malamai ne. Su ne suke dora Shatima Almiskin akan abubuwa da yake yi, shi suke nuna mishi ga abin da ya kamata yi, kuma ya ɗauka ya tafi ba tare da ya yi nazari ko ya duba ya ga ya dace ko bai dace ba. Shi ma Farfesan Makarin sun yi niyyar su zura shi shi ma, amma daga baya sai ya fahimta. Za ga wasu karatuttukan nashi ma idan yana yi kusan da su yake yi. Domin akwai wani karatu nashi da na je yana magana cewa ya kamata a riƙa ma juna adalci, idan za ka yi magana akan mutum ka yi magana da adalci da kuma a sassauta harshe misali. Ko shakka babu wannan yana ƙara tabbatar maka da cewa Farfesa Ibrahim Bakar ya fahimci karatu. Domin gashi yau yana faɗin gaskiya akan Ibn Taymiyyah. Yana reference da Ibn Taymiyyah, yana hujja da shi. Wannan shi ake cewa addini, ba horagiya ba. Shi yasa mu ma abin da muke kai kenan, duk inda mutum ya faɗi gaskiya sai mu zo mu ce ga abin da ya faɗa na gaskiya. Inda mutum ya yi kuskure zai mu ce kuskure ne kaza, kar abi. Wannan ina yin nasiha ne zuwa ga 'yan uwa. Sannan shi ɓangaren mu kuma zaka samu wasu Ahlus sunna da su kuma ƙarancin sunnan ba su bayanci sunnan ba. Shikenan idan kuma an samu kafiri yana so, yanzu misali kwanan nan an samu wani Soyinka, wali ne ake ce mishi ko Soyinka, yana cewa a cire Dr. Ibrahim, Professor Ibrahim Makari daga limancin Central saboda wai yana wa'azi yana tanzara mutane don su fito su ci gaba da ta'addanci da sunan manzon Allah. Yanzu fa maganganun da wanda zan ce a cikin kadiyar nan ta zagin manzon Allah, wanda suka fi ba da gudunmawa kan wannan kadiyar fa, na farkon shi in ka ce za ka lissafa su Dr. Mansur Sokoto, na biyu shine Sheikh Asadus Sunnah, na ukun sai ka ce Makari, ko kuma in ce na ɗaya ka ce Dr. Mansur Sokoto, na biyu Sheikh Asadus Sunnah, na ukun shine Sheikh Malam Bashir Sokoto, shine mutum malami na farko da ya fara fitowa ya magana. Na hudun in zaka kara sai ka ce Professor Ibrahim Makari. Su ne suka ba da gudunmawa gaya domin ganin wa an kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci da aka taba alfarmarsa. Wai sai gashi ware wasoyin yana cewa wai a cire Professor Ibrahim Makari daga limanci saboda yana kawo tashin hankali. To yanzu mu da muka ce Ahlus sunna, muka fito muka ce mu ba mu yarda da wannan magana na Soyinka ba, saboda mun san dalilin da yasa yake so a cire shi, saboda manzon Allah ne. To mu kuma ba mu yarda ba, kuma ba ma goyon baya. To wannan shi ake kira addini, wannan shi ake kira sunna, wannan shi ake kira fahimta ta addini ta gaskiya, wannan shi ake kira adalci. Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Amma sai ka samu wasu wanda ba addinin suka sani ba, sai su zo su yi ta hayaniya a media. Shikenan kawai dan ka zo ka hau media, kai ka ɗauka duka kowa ne yake kallon ka a matsayin mai hankali. Ba kowa ne yake kallon ka a matsayin mai hankali ba. Akwai mutanen da dama sun bayyance gan kai magana ɗaya, biyu, uku, sun gane cewa inda ka dosa. To idan kaga wawaye sun taru suna ma comment ko kuma suna share ɗin karatun ka, shi ganin ka ɗauka kai malami ne, ka fi kowa fahimtar addini, ka fi kowa fahimtar rayuwa. To irin wa'annan abubuwa shi yasa za ka ga mu duk raddin da za mu yi, duk raddin da kaga naje na ma Professor Ibrahim Makari, ba za ka yi zakulo zage ko ɗaya akan abin da na faɗa akan sa ba. Ka je ka ɗauko duk karatun da ne ka zakulo man zagi ƙwaya ɗaya da sunan na zage shi, na ci mutuncinsa. Idan duk abin da zan fito in ce to a kaza da ya faɗa a shari'a kaza ne, kaza ne, kaza ne, ko kuma ka ce akwai inda na yi kaushi, amma dai ba zagi ba. Wannan shi ake kira addini, wannan kuma shi ake kira fahimta addini. Magabata sun yi saɓani tsakaninsu, amma saɓanin bai kai ga zuwa su ci mutuncin juna ba. Amma yau sai ga mutum ya zo da sunan ya yi karatu, sai ya zo ya ta cin mutuncin mutane da sunan cewa shi malami ne, kuma yana tunanin da wannan hanya yake so ya nasara. Babu wani a duniyan nan, babu wani a duniyan nan da ya nasara ta hanyar cin mutuncin mutane da zage-zage, babu shi. Sai dai ka gama ka tafi kuma ka bar ma mutane abin faɗe mara kyau a kanka. To saboda haka Farfesa Ibrahim Makari a wannan karan ya yi abin bajinta, muna ƙara masa addu'a, fata alheri. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ta'ala ya yawaita mana ire-iren su. A cikin malaman ɗariƙa ba wanda ya bajinta kan kare mutuncin ma'aiki kamar sa Farfesa Ibrahim Makari. To saboda haka ya kamata sauran matasan da suke tasowa a ɓangaren su su taso su yi koyi da tafiya irin nashi, saboda mutum ne wanda ya waye, mutum ne wanda ya san rayuwa, mutum ne wanda ya san ya kamata. Yau gashi yana kafa hujja da Shekul Islam Ibn Taymiyyah, sai ga wani can shi kuma da sunan malami ne shi yana zagin Shekul Islam, yana tsine masa albarka. Ba dan ko ba sai dan saboda me? San zuciya.
Ka yarda ka bi son zuciyanka ka je wuta? Za ku tsaya ku shari'a da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da abin da ka faɗa a kansa, ka tana hujjan da in an tsayar da kai gaban Allah za ka iya ba da hujja game da wannan. Saboda haka jama'a, a nan nake cewa da Allah mu ji tsoron Allah, mu daina, mu kiyaye cin mutuncin juna. Duk abin da zaka faɗa ka ce na yi ko na faɗa, ba za ka iya kama inda ka ga na ci mutuncin wani ko na zage shi ba. Sai dai ka ji na ce abin da ka faɗa dai son zuciya ne, abin da ka faɗa ƙarya ne, kuma ƙarya ne. Wannan shine jawabi. Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya shirye da mu, ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa, ya kuma ƙara hawa. Wannan abin da ya faru kwanan nan ya tada hankali, abin da ya tada hankalin ƙungiyar kan kenan. Saboda yadda suka ga dariƙa da izala sun haɗe a lokacin da ba a saba haɗewan ba, shi yasa suka bullo da wannan abin dan su taɓa maka kujerar makaritan sanatar masu, saboda su ga, saboda a samu wasu wawaye su ce suna goyon baya su, saboda dama ba sa son abin da shi yake yi na limanci a wannan lokacin. To ba a wannan matakin ne kuma za mu goyi baya ba. Yawwa, ba a wannan matakin ba, ko shakka babu, saboda in dai akan annabi ne, to wallahi tallahi ba yadda za a yi mu goyi bayan wani fasiki kafiri ya zo ya ce zai ci mutuncin ɗan uwan musulmi akan manzo Allah, babu shi a duniya. Allah ta'ala ya ba da tawfiki, ya datar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.